你好，我是 Haris，我今天来办的会说中文。 Assalamu alaikum. Da farko dai sunana Harisu Ahmad, ni ne wanda na buɗe wannan channel mai suna Chinese Hausa TV. Kamar da kuka sani 'yan uwana, na buɗe wannan channel ne ba don saboda komai ba, saboda ganin ci gaban 'yan uwana 'yan Najeriya, su ma sun koya wannan harshen yaren China da fassaran yaren Hausa. Saboda in kun lura kun duba kun gani yawanci Chinese people sun fi son su zo country mu, wato sun fi son su zo ƙasanmu na Hausa gida Najeriya su tafiyar da kasuwancinsu. To dalilin da ya sa kenan ni ma na gani haka, Allah ya sa na tafi ƙasan China, na je na koya harshen yaren China. Shine na ce to tun da dai abu haka ne, to ni ma ba zan yi ƙoƙari in gani na baza wannan ilimi ya zama na ba ni ɗaya na ne kaɗai ba, ya zama na mutane da yawa sun zanna kamar yadda ni ma na zama, kuma sun ƙwace albarkaci na a ta dalilina. Kamar yanzu ka gani Chinese general gaisuwansu shine da wanda ka sani da wanda baka sani ba, idan ka ce mishi ni hao, ni hao, wato ni hao idan ka kamar ka ce ma da Chinese ni hao, wato ka ce masa yaya kake, ya kake da harshen yaren China shine ya kake. Kaman kuma suna da yawa za ka ce ni men hao, ni men hao, wato abubuwan mutanen da suka wuce ɗaya zuwa biyu har ya kai ko 10 ko kuma 20 shine ni men hao, ni men hao. Kaman su kuma suna son su maida maka martani, su ma za su ce ni hao ma, ko kuma za su iya ce maka ni men hao, kana lafiya, ko kuma wo hen hao. A mance da wayannan kawai za ka iya ce ni hao, wo hen hao, she she, ni hao, wo hen hao, she she, wato ya kake, ina lafiya, na gode shine she she. Ni hao shine ya kake. Wo hen hao, wo shine ni kenan, ni kuma shine kai, wo shine ni. To kamar yanzu za mu yi wannan gaisuwan yanzu. Ni hao, wo hen hao, she she. Ni hao, wo hen hao, she she. To yanzu na faɗa ni hao wato kana lafiya. Wo hen hao, she she, ina lafiya, na gode shine ni hao, wo hen hao, she she. Kamar yanzu kana son ka kira sunan mutum ko kuma ka tambaye sunansa, so za ka iya using wannan ka ce ma kamar yanzu za ka iya ce masa ni chau shima menzi, ni chau shima menzi, wato yaya sunanka. Wo chau Harisu ko kuma wo chau Ahmad ko kuma wo chau abubuwa dai sunannaki dai haka na wanda za ka iya kiransu, so za ka iya kiransu haka. Ni chau shima menzi, yaya sunanka? Wo chau Harisu, wo chau Abdullahi, wo chau Ahmad, ko wo chau Fatima. Wayannan harshe ya ƙunsa abubuwa ne guda biyu, da namiji da na mace. So za ka iya kira duka gabaki ɗaya, za ka iya ce ni hao, I mean sorry, za ka iya ce ni chau shima menzi, wato ni chau shima menzi shine yaya sunanka ko kuma yaya sunanki. So duka za ka iya yin amfani da shi ka tambayi sunan mutum. Wannan shine ainihin yaren China wanda ake koyaswa kuma wanda ake amfani da shi a ƙasar China kamar general language yanda mu ma muke amfani da English language. A cikin English language kuma akwai Hausa language. Su ma haka ne su ma suke. Kaman a English language akwai Yoruba, akwai Hausa, akwai Bayarbe duka gabaki ɗaya. So irin wayannan abubuwa duka gabaki ɗaya wayannan yarurruka su ma suna da shi a can ƙasar China. Amma sai dai sun ware yare guda ɗaya wanda suke amfani da shi ya zama na general language nasu. Wato gabaki ɗaya China za su iya amfani da wannan yare su yi magana. So kuma duk inda ka shiga kuma za su ji kana yin magana da guda ɗaya mutum ne za su ji dole. So shi ma yana nan kamar English language ne.
And general language shine Chinese language kenan. So to da wannan ne shine muma muka je muka koyo, muna ƙoƙarin ma mu ga mun koyar da ku kuma kun ci albarkacin mu. So arziki idan Allah ya maka ba kai ɗaya ne ba, arziki ya maka ne don saboda ba dalilin da ya sa Allah ya maka arzikin no ba wai ko kuma saboda kai ka fi su ne a wurin Allah ko kuma wani abu ba. Dalilin da ya sa Allah ya baka arziki saboda wanda baya da shi kai ma ka yi ƙoƙari ka taimaka masa. To hakan ma muke yi a matsayin bisa bidillahi. Kamar yanzu ɗazun mun ce muku ni hao, sai kai ka ce wo hen hao she she. Sai na ƙara tambayan ka ni chau shi me menzu, sai ka ce wa cho Harisu, ko kuma sai ka ce wa cho Ahmad, ko kuma wa cho Fatima. So wannan kaman tunatarwa ne so na muku, ko ba haka ba? Ni hao, wo hen hao she she. Ni hao shine kai kenan, ni shine kai, hao shine abu mai kyau, kana lafiya, shine ya kake. Sai kuma sai ka ce wo hen hao, ina lafiya, na gode. Ni chau shi me menzu, yaya sunanka? Wo cho Harisu, wo cho Ahmad, wo cho Fatima, duka gabaki ɗaya za a iya faɗa. Shine ni chau shi me menzu, ni shine kai, ka fahimta? Wo kuma shine, ka gane, shine ni kenan. To yanzu na ce maka ni chau shi me menzu a matsayin yaya sunanka, ko ba haka ba? So wo cho Harisu, sunana Harisu, ko kuma wo cho Fatima, sunana Fatima. Kamar yanzu ina so zan tambaye ka kai ɗan wane ƙasa ne? So yaya za ku iya bayar mana da amsa ko kuma ba matsala ne zan iya gaya muku saboda ku riƙe nan gaba yana da matuƙar amfani. Kamar yanzu ina son in tambaya a wane ƙasa kake, so za ka iya ce ni zai na li ren, ni zai na li ren, ni zai na li ren. A wane ƙasa kake ko kuma kai ɗan wane ƙasa ne? Ni shine kai, zai na li wani, ka gane, wani ƙasa. Ren shine mutane kenan. Kai ɗan wane ƙasa ne shine abin da ake nufi da ni zai na li ren. Ni shine kai, zai na li shine a wane ƙasa, ren shine mutane. Kai ɗan mutanen wane ƙasa ne shine kai ɗan wane ƙasa ne. Ni zai na li ren. Ka fahimta? Kamar yanzu idan na ce a misali a yanzu haka kaman ƙarfe 5 ko kuma ƙarfe 10 ya yi, so to ni kuma ban sani ba, ina so na sa time kamar a matsayin ƙarfe 10 ina so zan fita zan je in yi siyayya in dawo, kuma ni ban riƙe lokaci a hannuna ba, wato ban riƙe agogo a hannuna ba kenan. So agogon ma idan za ku kira ta ana ce mata nozu. Nozu shine agogo kenan, nozu. Nozu agogo. So kamar yanzu ba ka riƙe nozun ba a hannunka, agogo kenan shine nozun da yaren China shine nozu. So kamar yanzu ba ka riƙe wannan ba, sai kana son ka yi tambayan mutane, ya za ka yi? So to a yanda za ka yi shine za ka ce cin wen sha sin zai ji diyan. Cin wen sha sin zai ji diyan. Cin wen sha sin zai ji diyan. Wato cin shine cin kalma ce ta ban da haƙuri. Cin wato kuyi haƙuri ko kuma cin ka yi haƙuri. Ka fahimta? Cin wen sha. Cin shine yana nufin kuyi haƙuri. Wen sha shine ina tambaya. Sin zan yanzu, ji diyan, ji diyan wani lokaci ne. Cin wen sha sin zai ji diyan lan ko kuma cin wen sha sin zai ji diyan, duk za ka iya. Cin shine ka yi haƙuri. Wen sha shine ina tambaya. Sin zai shine yanzu. Ji diyan shine wani lokaci. Wani lokaci ne yanzu. So kamar su suna son su Maida maka martani a kamar ƙarfe 10 ko kuma ƙarfe 11 ko 12, za su iya ce maka 现在3点半, kamar ƙarfe 3 kenan. 现在1点半 kuma 现在11点半 shine ƙarfe, 现在3点半 shine ƙarfe 3 kenan. 现在11点半 shine ƙarfe 11. 现在12点半 shine ƙarfe 12. 现在5点半 shine ƙarfe 3 kenan, ƙarfe 4 kenan. Shine 5点半. Kamar yanzu za ka ƙirga ɗaya zuwa biyu da harshen yaren China, shine za ka iya ce 一, 一 shine ɗaya kenan. 二 shine biyu kenan. 三 shine uku kenan. 四 shine huɗu. 五 shine biyar kenan. So za mu tsaya a wannan ƙirgan, so ba za mu zubar muku da yawa ba don saboda na san ba za ku iya ganewa da wuri ba. So yana da kyau a ce ku riƙe wa'innan, so za su muku matuƙar amfani nan gaba. So 一, 二, 三, 四, 五 shine biyar kenan. 一 shine ɗaya, 二 shine biyu, 三 shine uku, 四 shine huɗu, 五 shine biyar kenan. So kaman yanzu kana son ka je ka siya abu. So ya za ka ce? Ya za ka ce kana son ka je ka siya abu? So idan kana son ka ce kana son ka je ka siya abu, shine za ka ce 我要去买东西. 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 Kamar yanzu haka a sa misali kai kana tambaya na, ah, 你去哪里? Oh, 你要去哪里？我要去买东西。你要去哪里？我要去买东西。Za ka je ina? Ina son in je in siya abu. Shine 你去哪里 oh 你要去哪里？我要去买东西. Ina son in je in siya abu. You understand? So 你去哪里？我要去买东西。你 shine kai kenan. 去, you understand, tafiya. 哪里 shine wani wuri. You understand? So yana tambaya kenan, 你要去哪里? Ina kake son ka tafi? 我要去买东西. Ina son in je in siya abu ne. 我 shine ni, 要 shine ina so, 去 shine ina son tafi. You understand? 买东西, ina 买 shine siya kenan, 东西 shine abu. 我要去买东西. Ina son in je in siya abu. So kaman yanzu kana son ka ce kana son ka ci abinci. Kana son ka ci abinci. So ya za ka ce? 我要吃啊. Oh, 我要吃, oh, 我要吃吃饭. 我要吃饭. 我要吃饭. Ina so in ci abinci shine 我要吃饭. Oh, 我要吃东西. 我要吃东西. Ko 我要吃饭. 我要吃饭. Ina so in ci abinci ko kuma 我要吃东西. Wato 饭, kamar 饭, in aka ce maka 米饭, 米饭, wato shine rice kenan, shine shinkafa. 米饭 shine rice. 吃 shine ci, cin abinci shine ci. You understand? So 我要吃吃饭. 我要吃吃饭. Ko 我要吃米饭. 我要吃米饭。你要吃什么？ Understand? 你要吃什么？我要吃米饭。你要吃什么？我要吃米饭。 Understand? 你要吃什么？我要吃米饭。Ina son in ci shinkafa ne, shine 米饭 kenan.
So da fatan 'yan uwana kuna gane abin da nake faɗa, kuma kuna fahimtan maganan da harshen yaren China, kuma kuna fahimtan fassara na da nake yi da yaren Hausa. Ni ma ɗan Najeriya ne kamar yadda kuka sani. 我是 Najeriya 人，我是 Najeriya 人, ni ɗan Najeriya ne. You understand? 你是哪里人 or 你在哪里人？你在哪里人? Kai ɗan wani ƙasa ne? 我 Najeriya 人，我 Najeriya 人。你来干什么？我来买东西。你要买什么东西？我要买手机，然后我要买电脑。Da fatan kuna ganewa. 我要买新手机，然后还有新电脑我要买了。你在哪里人? Kai ɗan wani ƙasa ne? Understand? 我 Najeriya 人, ni ɗan Najeriya ne. 你做这里干什么 or 你来干什么? Ka zo yin me? 我来买新手机, na zo siyan waya ne. 我来然后我要买新电脑, na zo siyan, sannan kuma ina so zan siya laptop. You understand? So shine wa'innan abubuwan da suka ƙunsa a harshen yaren China, kuma da fassarar yaren Hausa. Masu sauraren mu, idan kuna son ku ƙara kallon ci gaban mu a wannan channel mai suna Chinese Hausa TV channel, za ku iya searching kuma za ku iya sharing nashi. Wannan guarantee ne na bayar ba tare da recharging naku ko kuma wani abu ba, wannan sadaka ne na bayar. Kuma kar ku manta ku danna subscribe kuma ku danna like, kuma za ku iya yin share ma. So wannan yana nan available ne. Wato wannan subscribe ɗin da za ku danna mana ba wai don saboda wani abu ne ba. Wannan subscribe za ku danna ne saboda alamu mu za mu gani a nan alamu ya nuna kun gamsu kuma kun gani kuma kun koya wani abu a tattare da wannan channel mai suna Chinese Hausa TV channel. Kar ku manta ku danna subscribe kuma ku yi like. 再见, sai anjima kenan shine 再见.